Sarkin Zazzau ya nuna buƙatar a rage almubazzaranci a hidimar biki. Hadimin shugaban Najeriya ya ce Remi Tinubu ba ta yi kuskure ba saboda da sana'ar ƙosai aka raine shi. Saudi Arabia da wasu ƙasashe 15 aka fitar a gasar cin kofin duniya. Ga cikakkun labaran tare da ni Maimuna Hadi Ibrahim. Mai bawa shugaba Tinubu shawara kan harkokin yada labarai Sunday Dare ya kare uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu kan shawararta ga matasa da su rungumi ƙananan sana'o'i irin su tuyar ƙosai domin dogaro da kai. Dare ya ce mahaifiyarsa ta kasance mai sana'ar ƙosai, ayaba da lemo, kuma da kuɗin waɗannan sana'o'i ne suka ba shi damar samun ilimi har ya kai matsayin da yake a yau. Ya ce saƙon uwar gidan shugaban ƙasar ba wai yana taƙaita matasa ga ƙananan sana'o'i ba ne, illa ƙarfafa musu gwiwar fara sana'a daga abin da suke da shi maimakon zaman kashe wando. Rundunar sojin Najeriya ta yi bikin cika shekaru 163 da kafuwa, inda ta sake jaddada ƙudurinta na kare martabar ƙasar da ci gaba da yaƙi da ta'addanci, garkuwa da mutane da sauran matsalolin tsaro. Babban hafsin sojan ƙasa Laftanar Janar Olufemi Oluyede ya ce rundunar ta samu nasarori a fannoni daban-daban tare da yabawa jajircewar jami'ai da sojojin da ke gudanar da ayyuka a sassan ƙasar. Ya kuma ce rundunar za ta ci gaba da inganta jin daɗin jami'anta da horas da sabbin sojoji tare da kira ga 'yan Najeriya da ci gaba da addu'ar samun zaman lafiya da haɗin kai a ƙasa. Sarkin Zazzau Ambasada Ahmed Nuhu Bamalli ya buƙaci iyalai su rage kashe maƙudan kuɗaɗe wajen shagalin bukukuwa tare da karkata irin waɗannan kuɗaɗe wajen tallafawa marasa ƙarfi. Ya ce a halin da ake ciki na matsin tattalin arziki, bai dace wasu su riƙa kashe miliyoyin kuɗaɗe kan abubuwan alatu ba, alhali mutane da dama ba sa samun abinci sau uku a rana, lamarin da ya ce yana ƙara haddasa matsalolin zamantakewa. Sarkin ya yi wannan kira ne a Abuja yayin bikin cika shekaru 20 na ƙungiyar Christian Muslim Organization, inda ya kuma buƙaci a koyar da sana'o'i a makarantun boko da na addini domin taimakawa matasa su dogara da kansu bayan kammala karatu. Hukumar kare haƙƙin masu amfani da kayayyaki ta ƙasa FCCPC ta bayyana damuwa kan yadda farashin fetur bai sauka yadda ya kamata ba duk da faduwar farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya. Hukumar ta ce bincikenta ya nuna matatun mai, masu ajiyar mai da 'yan kasuwa sun rage farashin fetur da kaɗan ne kawai, abinda ta ce bai yi daidai da yadda farashin ɗanyen mai ya ragu a duniya ba. FCCPC ta gargaɗi cewa za ta binciki duk wani zargin danniyar masu amfani da kuma tafka magudin farashi tare da buƙatar 'yan Najeriya su riƙa kai rahoton duk wata alamar take haƙoƙin masu sayan fetur. Ƙasashe 16 ne za su koma gida bayan rasa tikitin zuwa zagaye na biyu a gasar cin kofin duniya ta 2026. Daga cikinsu akwai Saudi Arabia, Uruguay, Tunisia, Scotland da Korea Republic. Sauran ƙasashen da aka fitar sun haɗar da Haiti, Turkiya, Jordan, Panama, Qatar, Czechia, sai kuma ƙasashen Curacao, Iraq, New Zealand, Uzbekistan da Iran. Wasu daga cikinsu sun nuna ƙwazo duk da kasa tsallakewa. A nahiyar Afirka kuwa, Tunisia ce kaɗai ta gaza tsallakewa bayan kammala wasannin rukunin ba tare da samun maki ba, yayin da sauran ƙasashen Afirka tara suka kai zagaye na gaba. Ƙarshen labaran kenan. Kafin mai ban kwana, ga bitar muhimman kanin su. Sarkin Zazzau ya nuna buƙatar a rage almubazzaranci a hidimar bukukuwa. Hadimin shugaban Najeriya ya ce Remi Tinubu bata yi kuskure ba saboda da sana'ar ƙosai aka raine shi. Saudi Arabia da wasu ƙasashe 15 aka fitar a gasar cin kofin duniya. A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimuna Hadi Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.